Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu shahararrun 'yan bindiga sun mika wuya ga jami'an tsaro a jihar Katsina da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya sake jaddada cewa gwamnatinsa ba ta da niyyar yin sulhu da 'yan bindiga a jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wasu shahararrun 'yan bindiga guda biyu sun daɗe ka daɗe suna addabar Batsari, Safana, Jibiya a jihar Katsina sun mika wuya tare da aje makamansu. 'Yan bindigan sun mika wuya ne bayan sojojin Najeriya suka addabe su da kai hare-hare ba gaggautawa. Masani a harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi arewa maso yammacin Najeriya Zagazola Makama ne ya bayyana haka a shafinsa na X. Daga cikin 'yan bindiga da suka mika wuya akwai Abu Radda, akwai Umar Black, akwai Abdullahi Lankai, akwai Jinjige da Dabar Musa Dan Gwandu waɗanda ke aiki a yankin Jibiya. Majiyoyin tsaro sun tabbatar da cewa ci gaba da kai farmaki da sojoji ke yi a yankin ne ya tillasawa 'yan bindigan neman zaman lafiya da aje makaminsu da kansu. Tubabbun 'yan bindigan sun roki gwamnati da tallafa musu da hanyoyin dogaro da kai, inda suka buƙaci a gina musu kasuwanni, asibitoci da samar da ruwan sha mai tsafta don samun damar dawowa cikin al'umma. Mika wuyan ya samu goyon bayan jagorancin Comrade Hamisu S. Basari, wacce ke wakiltan al'ummomi da abin da ya shafa a tattauna zaman lafiya. 'Yan bindigan sun mika makamansu ga jami'an tsaro tare da sakin wasu mutane da suka yi garkuwa da su. Sun kuma sha albashin barin ayyukan ta'addanci baki ɗaya tare da rungumi zaman lafiya. Wani babban jami'in soja ya bayyana cewa duk da mika wuya da tsagerun suke yi, hakan ba zai hana su ci gaba da kai hare-hare ga sauran 'yan bindiga da basu tuba ba. Ya ce sojoji za su ci gaba da kai hare-hare sai an tabbatar da cikakken zaman lafiya a jihohin Katsina, Zamfara, Sokoto da sauran yankunan arewacin Najeriya. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya jaddada cewa gwamnatinsa ba ta da niyyar yin sulhu da 'yan bindiga a jihar. An yi wa gwamnan gurguwar fassara a wata hira ta musamman da ya yi da sashen Hausa na BBC a makon ƙarshe. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Suleiman Bala Idris ya fitar, ya ce wasu kafafen yada labarai sun fassara hiran da gwamnan ya yi da sashen Hausa na BBC a domin a yaudari jama'a kan matsayin gwamnan jihar. Ya kara cewa gwamnatin jihar Zamfara ta samu nasarar yaki da 'yan ta'adda ta hanyar amfani da tsatsauran dabaru na kai farmaki kan 'yan bindiga da ke jihar. Sanarwar ta ci gaba da cewa bakin 'yan bindiga ya kasance abin damuwa ga al'umma a faɗin jihar Zamfara, arewa maso yamma da ma ƙasar baki ɗaya na tsawon shekaru da dama. Wannan shine dalilin da ya sa gwamnan jihar Dauda Lawal Dare ya bayyana cewa a takarar yaƙin neman zaɓe gabanin zaɓen 2023 cewa batun tsaro ne zai sa a gaba, inda ya yi alkawarin aiwatar da matakan shawo kan lamarin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.